Kore halin gaba, mu yaƙi da zuciya don mu samu kyawu na rayuwa. Yawa.
Yaƙi da zuciya ma'aurata duka bai ɗaya.
Ma'aurata.
Mu bar biye zuciya kar mu yi aikin da na sani a rayuwa.
Na yo kiran mazanmu da mata duka gaba ɗaya.
Ma'aurata.
Mi yaƙi da zuciya don Allah mu bar yin hayaniya.
Nafisa! Nafisa!
Kai, malam, me haka?
Tambaya ta ma kike yi lafiya? Baki ma yi laifi ba kenan.
Yanzu daga dawowar ka na ma laifi? Ko fa magana fa ban yi ba fa.
Wani wace irin rayuwa kike a cikin gidan nan ne saboda Allah? Wace irin rayuwa ce wannan? Haba Nafisa. Nan suna je dawo zo in samu gidan nan saboda Allah kaca kaca. Cokali a can, waye a can gurin, duk ko ina kin hargitsa shi. Yanzu kin ko kunya ba kya ji?
Kaga malam, dan Allah saurara. Ni ce zan dinga fita ina share maka guri? Ni zan dinga goggogewa? Ai na faɗa maka kawo min mai aiki. Baka kawo min ba. To ni ya kake so in maka? Kar ka ƙara zuwa ka dame ni ka ce min wani wai shara yin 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 yin.
To amma ke in banda abinki yanzu idan kika yi baki so kike su zo su ganki cikin gidanki haka fata fata kaca kaca?
Su baƙi in sun matsu su zauna su gyara. Yunwa nake.
To ai na sani. Shi ne na tafi da zan da san ba malalaciya ke ba girki kike ba, na je gidan Hajiya na karɓo miki taliya na.
To ni ba na cin taliya. Ai kai ma ka san dai ba na cin taliya.
Wai me haka ne Nafisa? Me yasa ke min irin wannan ne?
To ni ba na cin taliya, abinda ba na ci kuma zan ci ne? Kai ni fa bari ka ji in gaya maka fa, ni fa ka sani fa aure na fa kayo fa. Ba fa siye na kai ba, don haka ni ba baiwar ka bace ba. Don ka aure ni bai zama dole sai na maka girki ba. Ce min wani wai ka san ni malalaciya ce. Ai dama ba kawo ni aka in girka ma abinci ba, zaman aure nake ba zaman bauta ba.
Yanzu me yake nufi? Fitan jin ko kawo miki abinci?
Kai ka sani. Oho, ya rage naka kamar na in kwana da yunwa.
Ta. Ai ko wallahi sai dai ki kwana da yunwa.
Za mu gani.
Yawwa, ja shigo baba. Zauna, samu guri ki zauna. A zauna akan kujera mana.
Amma ya yi ɗan nan.
To ina zuwa. Sannu baba. Yawwa, to. Nafisa, ga yar aiki na kawo miki.
A'a, kamar ya ga 'yar aiki?
Ba ke kika ce yar aiki?
Sai da na ce ina son a kami 'yar aiki sai na ce ka ebo min tsohuwa? Ko kuma ce maka na gyatuma nake so?
Ɗan nan wallahi wahala ce da talauci. Idan ma aka bibiya, sa rikice ni.
Jar uba. Sa'ata. Allah ya rufa min sutura. Kaga malam, ka kwashe ta ku fita. Gaskiya ni da na ce ka nemo min yar aiki, ni ban ce ka ɗauko min sa'ar kakata ba. Ya za ka je ka ɗauko min wannan abar?
Wai ke me kike nufi ne?
Ban gane me nake nufi ba, kafi kowa sanin abin da nake nufi. Ni so nake ka ɗauko min yar aiki yarinya wadda za ta min abu girki na zamani, komai ta min a zamanance.
Hajiya, idan na goge sai na fi ki yarinta.
A hajiya, a dai goge a gaba amma ba a nan ba.
Baba, ki haƙuri.
Ba komai.
Ki haƙuri.
Rayuwa ce, ba komai.
Ba ni nan. Me ya za ka bata kuɗi? Aiki ta mana?
Allah Nafisa kike yi.
Ba wani in kiyaye ka, aiki ta mana? Aiki ta mana da za ka ɗau kuɗi ka bata?
Ina ƙyale ki da abubuwan da kike.
Sai ka dake ni.
Ya fa ishe ki fa.
Sai ka dake ni.
Wannan.
Ki haƙuri.
Ka gani ba a saba gani ba.
Na gode. Hajiya, tashi lafiya.
Ni je ki. Yanzu saboda Allah bana maka biyayya, duk biyayya da nake maka yanzu dan Allah bana maka, ya za a yi ka ce bana ma biyayya? Haba Basiru. Dan kawai ka kawo yar aiki na ce maka ni ba ita nake so ba, shikenan sai ka ce min wani bana maka biyayya.
Zan nemo miki mai aiki ta ƙarshe. Idan na kawo miki, idan ta miki shikenan, idan ba ta miki ba kuma sai dai ki je ki nemo da kanki.
Na yarda.
Sannu 'yar aiki.
Sannu Hajiya.
Ina fatan kin san me ya kawo ki gidan nan.
Ina sani.
Fine. Za ki dinga yin aiki ne. Ina fatan an ta gaya miki nawa za a dinga biyan ki payment.
Eh, ta faɗa min.
Better. Yanzu za ki fara aikin ki.
Ta Hajiya, da wanne da wanne za a fara?
Ah, to ni ya za in san me za ki fara?
Yanzu shara za a fara, Hajiya, ko? Sannan a yi wanke-wanke, a gyara gidan, a goge shi.
Ka ga manya ƙwararru wanda suka san me suke. Na yi kyau, sai ki je ki fara.
Ku ci gaba da bibiyar shafin Media City TV akan manhajar YouTube domin kallon shirye-shirye na ilmantarwa, ƙawatarwa da kuma abubuwan da suka shafi Kannywood.